Ɗaya, biyu, uku. Ka lura da waɗannan mutanen guda uku da zan gaya maka yanzu a cikin wannan bidiyon. Idan ba haka ba, 'yan kuɗin da kake da su a cikin akawun za ka ji su bam sun wuce kamar fijau, kuma ba za su taɓa dawowa ba, sai dai a hari wani jikun, kai kuma za su barka a tutar babu. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu biyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyon, wato 50,000K bonus. Mun raɗa ma wannan bidiyo wannan sunan ne kasancewar mutum uku da za mu yi magana a kansu da shi suke amfani suna karɓe kuɗaɗenku da sunan za a baku bonus. A taƙaice, wannan bidiyon ba maganar samun kuɗi ne da za ka yi ba, a'a, a cikin wannan bidiyon za mu gaya ba wasu kalan mutane guda uku da za ka kiyaye da su, domin idan ba haka ba 'yan kuɗin da ka samu za su karɓe su maimakon ma a ce ka samu wasu kuɗaɗen. Na san da yawa daga cikin waɗanda suka danna akan wannan bidiyon watakila sun yi tunanin cewa ga wata hanya ta samun kuɗi da za ka samu ƙila saman kusan 50K bonus. To mun kawo wannan ne saboda wannan yana matuƙar amfani, ganin cewa waɗannan mutanen sun zalunci mutane masu matuƙar yawa. To yana da kyau a gaya ma mutane domin su ankara kuma su lura da waɗannan mutanen. Abin ban haushi ma, waɗannan mutanen mafi yawan su Hausawa ne. Abin ban takaici, suna ansa sunan Musulmai. Abin ɓacin rai shine kuma mafi yawan su daga yankin arewa suka fito. Sa'annan za su zo da kai su amintar da kai, sai ka amince da su, amma daga ƙarshe sai su kawo maka wannan shawarar, muguwar shawara wadda za su janye kuɗinka, sa'annan su barka a tutar babu. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, ka yi mana subscribing, sa'annan ka yi mana liking, ka yi comment akan wannan bidiyo, sa'annan ka yi share zuwa ga sauran 'yan uwa domin kowa ya lura, ya ankara, ya amfana. Ok, bari mu je kai tsaye a cikin bidiyon. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Ok, mutane na farko da za mu yi magana akan su su ne 'yan Sporty Bet. Sporty Bet dai website ce da ake shiga ana buga caca na ƙwallo, ana yin bet a cikinta. Amma website ba ita ce ke da matsala ba, a'a, waɗannan ɓata garin da suka fito suna amfani da wannan website ɗin, sai su ce maka masu wannan website ɗin za su cika wani shekaru 30, sai a ce za a baka bonus na 30,000. Don haka za su ce maka ka je ka yi depositing na 10,000 a cikin wannan website ɗin. Idan ka yi depositing, sai ka dawo ka yi musu magana, za su gaya maka yadda za ka samu kuɗi a cikinta. To abin da suke yi shine, bayan ka je ka yi depositing, ka dawo, ƙila ka gaya mishi ka yi depositing, zai riƙa yi maka magana kaman mai gaskiya, kaman da gaske yake yi za ka samu. Domin kuwa zai riƙa ce maka idan ka samu ka je ka yi, zan nuna maka yadda za ka yi, in ka samu za ka bani kaso 20 daga cikin 100, saboda ni agent nasu ne, matana yana yi, ‘ya'yana suna yi. Za su rantse maka da Allah, kuma bayan sun san ƙarya suke yi, amanar ka za su ci. Bayan ka rijista, abin da za su shine za su turo maka wani Google document, wani file da suka yi creating nasu na kansu, sai su ce ka cike wannan file ɗin. To wannan file da zarar ka cike shi, shi wannan file ɗin yana tambayar ka ainihin number ka da ka buɗe Sportybet da ita, sa'annan yana tambayar ka ainihin password naka, sa'annan da kuma transaction pin, wato pin ɗinka da kake withdraw da su a cikin wannan website ɗin ta Sportybet. Da zarar ka ba su waɗannan password ka yi submitting, to za su ce maka ka jira zuwa awa ɗaya za a baka bonus. To kamin zuwa awa ɗaya ɗin nan za su yi login a cikin account naka, sa'annan za su yi canza password naka, sai su je su yi withdrawal na waɗannan kuɗaɗen da ka saka. Shikenan, kai bam, maimakon samun bonus na 30,000 ka samu bonus na zero da ɗari talatin. Waɗannan kala-kala ne, daga cikinsu akwai Hausawa, akwai waɗanda ba Hausawa ba, amma ni dai na haɗu da mafi yawa daga cikinsu waɗanda suke Hausawa ne kuma suna ansa sunan Musulmai, har suna rantsuwa akan wannan al'amarin. Idan ka duba, wannan ɗaya ne daga cikinsu, gashi nan ga abin da yake rubutawa duka na yaudara. Na so na kawo muku irin chat ɗin da muka yi da shi da ma document ɗin ainihin yadda yake, Amma da yake na ɗan yi wani canjin WhatsApp, to sai ya kasance duka tsoffin message nawa sun fice. Saboda haka ba zan samu daman kawo muku chat ɗin da muka yi da shi ba da kuma irin voice ɗin da yake yi, amma dai kun ga ainihin yanda abin nashi yake. Mutane na biyu da za mu yi bayani akan su shine 'yan Tron Bonus. Waɗannan dai wasu ne waɗanda suka fito kwana-kwanan nan, kuma suna yin amfani da wannan dama suna cin amanar 'yan uwa musulmai Hausawa 'yan Arewa. Sabida za su zo su ce maka za ku fara chatting da shi, bayan kun yi kamar kun saba, zai ce maka kamar misali gashi nan, "Salam, ya kwana biyu?" Kaga irin abin da yake nace alhamdulillah. Sai ka ji ya tambaye ka wai kana crypto? Zai fara maka da irin waɗannan tambayoyin, sai ka ji kuma yana tambayar kawai babu wani labari ne kaza, wani platform. To ƙarshe abin da zai ce maka idan ka ce kana yi shine zai ce mata wata harka ce wadda za ka samu 50K, za ka saka 10K, za a baka Trons. Kun ga dai irin yadda abubuwan suke tafiya, ga irin hoton da suke ƙarya da shi, wasu kuma ba irin wannan ba. To ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, azzalumai ne. Sun ci amanar mutane da yawa. Na daga cikin ma wasu wanda muke chatting da shi ya tura min bidiyo, shi ma sun kira shi sun mishi haka. Wannan bidiyon da nake nuna ma, wannan chatting ɗin da muka yi da shi ne nan ba da jimawa ba. Da ƙarshe zai ce turo maka number, kuma bayan wannan number ƙarya ce, ta abokansa ce waɗanda suka shirya suke wannan harkan tare. Zai ce maka zai haɗa ka da manaja. Bayan ya haɗa ka da manaja, za a turo maka wani wannan, zai ce manajan zai turo maka link na website kai rijista. To wannan website ƙarya ce, wani website ne na Trunks. Zan ma ajiye muku link ɗin website ɗin a ƙasa saboda ku shiga ku ga yadda take. Sa'annan ita website ɗin ta Trunks ce, amma platform ne wanda zaka saka Trunks, sa'annan sai kana mining kana samun Trunks a ciki. Amma kun san irin yadda platform yake. To da ita suke yin ƙarya, sai su zalunce ka da ka saka wannan kuɗin, kuma shikenan sun ƙare da kai, ba wani kuɗi da zaka samu. Kawai su dai sun ci waɗannan kuɗin da sunan musulunci, da sunan Hausawa, sun zalunce ka. Kuma daga ƙarshe idan ya turo maka numban ka shige ta, za ka ga duka kusan mutum ɗaya ne kawai. Ga sunan haka suke, suna amfani da wannan damar suna cutuwar al'umma musulmai. Idan ka duba ma wannan, gashi bidiyo ne da wani ya turo min, shi ma ga irin yadda suka yi da shi nan, ga number da ya tura mishi wanda suka yi magana shi, duka mutum ɗaya ne kawai. Shi ma gashi na magana sun kai, kaga wani hoto shi ma da suke amfani da shi suna zaluntar 'yan uwa musulmai. Saboda haka a kiyaye. Mutane na uku da za mu yi magana akan su su ne wasu da suke yin wannan harkar a cikin WhatsApp. Mafi yawan su gaskiya ban ga Bahaushe a cikin su ba. Suna yin amfani, za su ce kai investment za ka samu riba. To azzalumai ne, 'yan damfara ne, maƙaryata ne, scammers ne. Saboda daga cikin abokaina ma akwai wanda sun damfare shi kusan kuɗi 50,000. Domin duka irin waɗannan zaka ga idan kai magana da su suna ta bibiyan ka, ka dai turu kuɗin. Su dai damuwarsu ka turu kuɗin. Za su riƙa ce ma ka fa turu kuɗin, idan baka shirya kuɗin ba kada ka yi magana. Su da kansu za su riƙa kiran ka, kuma matsatan daga ƙarshe za ka ga wani lokacin ma flashin za su riƙa yi ma saboda tsiya. Dama duk wanda ya ce shi zai zalunci, Allah ba zai bar shi ba, kuma abin da ya samu ba za ya yi albarka ba. Saboda haka 'yan uwa a kiyaye. Da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne, kada ku manta ku min subscribe a wannan channel, sa'annan ku share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.